Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 31. Har ya kai ƙofa take cewa da shi, dama Rama ta matsu ka dawo, tana son shiga garin ta dubo gida, ni ce na hana ta kada su tafi su bar ni ka idan na san mama ma kafar Rama kafarta. Tsayawa ya tare da juyowa yana kallon inda nake tsaye ce, in ce da lafiya za ta tafi ko? Ni da anti muna haɗa baki wurin cewa lafiya. Anti ta ce ka san tunda suka zo bata je gida ba shine na kwaɗaita mata idan an yi hutu sai ta tafi, sai kuma hutun ya kama baka gari a lokacin, gashi har sun cinye hutun nasu ma a gida. Ya ce okay, a bar na dan huta zuwa jibi mu ga abin da za a yi ga tafiyan nasu. Ta ce Allah ya kai mu lafiya. Ta juya inda nake tana cewa yanzu sai kwaɗanki ya faɗa. Rama na san dama shi ke son tuna min tun ɗazun da kika shigo ko? Ne murmushin jin daɗi na ce anti kin san inna ta yi aure shine na matsu na je na ga wani irin zama suke a gidanta da mutanen gidan. Ta ce gulma dai ina ruwanki tunda kika ji shiru ai komai daidai kenan. A can kada fa ki je ki tayar mata da hankali Rama. Na ce wane ni? Ni dai ina son zuwa ne kawai na gansu kawai wallahi. Ta ce to sai ki fara shiri daga yau kenan ko? Tunda ma Farida tana nan ai ba zan ji kaɗaici ba, zan riƙe ta har lokacin da kika dawo dan yanzu jikina ya saba da hutu. Kin lalata ni zuwanki. Kuma fa kin ga da nake samun hutu har na fi lafiya ga baya da koyaushe ina cikin ciwo ne ba lokaci. Ni kan zumuɗi ina fita na fara shirin kayan tafiya na, duk kayan da na zo da su dama na aje wa inna su tunda na daina amfani da su, na kuma ƙara mata cikin wanda na daina sawa tunda koyaushe cikin ɗinki nake a gidan anti. A cewanta fita da mutunci shine hasken mace a lokacin nan, don in baka shiga ko mata ƴan uwanka sai sun yi gulmanka. Farida ta shigo ta same ni ɗaki ina ta saka kaya a ƙaton Ghana must go ta ce da ni, kai Rahama bakinki bai da kyau wallahi. Ga faɗa can ya kaure tsakanin matan gidan, dama kin faɗi ai anti Zulfa da Hindatu ke faɗa wai bata gama girki ba Zulfa ta shige mata a gurin mijinta. Na ce ji ko wani fitina don Allah, me ne na faɗa cikin hakan? Ita da ta je kusan wata 2 fa suke neman ta, kusan wata 2 fa suke nema tare da miji, shine dan yau kawai har shine take fitina akai. Ko da yake ma ita ma Zulfan taku maganin ta kenan, don ba mutunci ne da ita ba. Fitina sosai suke har ta kai kowa ya fito yana sauraron su, sai da faɗan yayi nisa sosai sannan na fita gurin. Gori da zagi suke wa junansu, kowa na kiran ɗan uwan da munafiki a tsakaninsu, abin da babu daɗin saurare kwata-kwata. Shigo mai gidan kenan a hasale, ashe ma baya gida a lokacin yana waje, da Bashir ya zo gurin shi bai shigo ba. Tun daga nesa yake faɗin wai ya haka, me yake faruwa ne wai haka? Nan suka shiru kowa na muzure, sai Zulfa ce ta ƙarfin halin cewa jimin wannan banzan zuwa ta yi ta same ni wai akan me zan shiga gurinka bayan na san ba ni ce da kai ba sai da yamma. Ya ce stupid idiot, akan wani ɗan magana za ku tayar min da hankali a gida haka? Ba ku ko jin kunyan murya na? Ba ku ko jin kunya? Murya na ne ya ratsa gurin na ce oya Amira, Hanifa, Nasir ku zo mu shige ciki. Me kuke a nan? Maza ku zo mu shiga daga ciki. Gaba ɗaya suka juyo suna kallo na ina tattara yaran, murmushi ya ɗanyi daidai yake a hasale ce kun gani ko kuna fitina kan abin kunya, yaran ku na sauraron ku. For God's sake, wani irin tarbiyya kuke gwada ma yaran nan ne wai haka please? Mu kan mun shige mun bar su nan, ashe bayan shigewar mu yake cewa babu wacce za ta yi girki yau, Sa'ada ce za ta karɓi girki tunda ta yi 40. Ina shi kenan zance ya ƙare ko. Farida ne ta dawo take faɗa min hukuncin da ya yanke akan batunan wanda hakan bai ma anti daɗi ba, don sai na ji ta hau faɗa tana cewa wani irin ne zan karɓi girki kuma ni har yaushe na gama covery ɗin an san wani girki can, ni ban san fitina wallahi. Muryar shi ne ratsa falon ya ce hukuncin da na ga daman yankewa kenan a cikin gidana, sai kuma me? Shiru tana kallon shi ta buɗe baki tana cewa amma dai ka san gaskiya ba a kyau. Hey madam, na gama magana ni, na riga da na gama magana ne, it's left to you now, idan ma ba za ki ba matsalan ki ne. Wannan ya juya ya fice rai a matuƙar ɓaci. Mama da ke zaune ta ce me ma zai hana ki yi sa a tunda kin yi 40, me kuma ya rage yanzu? Ina ba ke ce za ki yi wani aiki ba, can yaran ki ne ga su nan masu yi miki, me zai kawo miki fitina kuma da mijinki yanzu? Amma mama fi sabilillahi har yaushe ne 40 ɗin da zai ja min wani aiki can kuma ya ja min fitina a kaina? Mama ta ce ke Sa'ade na raba ki wallahi da shirmanki, ya zaki tsaya a gaban yara kina musu da miji akan gaskiyar shi kuma? Shiru tana sauraron mama zuwa can ta miƙe a hasal ta shiga ɗakin ta ɗauke da kan da ɗanta da ke barci a hannunta. Tunda ta shige ɗaki da ta rufo bata fito ba, ina ganin ƙarfe 2 yayi. Ina idar da sallah na ɗora girkin abincin dare. Tuwo ne masu na farar shinkafa da miyar egusi ne amfani da manja. Akwai naman shanu da shi ne masu amfani, sai ganyen da na saka kaɗan a ciki na egu na miyan da shi. Sai na haɗa mai farfesun kayan cikin rago na mai haɗin gargajiya na zuba a kulolin daji, na haɗa fruit salad na aje, ban zuba madara ba sai za a fita da shi. Sai bayan ƙarfe 5 ta fito falon, lokacin ina ɗaki na fito wanka, ta ce Amira ta kirawo ni. Hijab ɗina kawai na saka na nufe ta ina cewa ga na anti, cikin ciccika take cewa me za a girka mai ne na ci da daddaren nan?
Na ce ni da tuwo ne na farar shinkafa da miyar egusi, sai farfesun kayan ciki da fruit salad da na haɗa, ko bai yi ba? Sai lokacin na ga murmushi akan fuskar ta ce, kai Rama, baki da dama wallahi. Kamar kin shiga raina kin ga nufi na, don ni ban koyi tunanin haɗa mai salad ɗin da yake son sha da daddare ba. San da ƙoƙari, na gode, kin ji Rama na. Kai ba anti suka ce wani abu har da wani gode mun. Ta ce ai ba dan ke ba wallahi na ma hau ne sosai. Na ce ki haƙuri anti, me ke cikin girki kuma? Ta ce Rama, ke baki ganewa ne wallahi, amma fita ke fita ga daɗin nan naku. Tuna ke ga daɗin nan naku wallahi. Bayan na shirya na zo na karɓi ɗanta da muke kira da Junior, na goya shi ina cewa magriba ya anti, kashi in saka shi a baya. Har aka sallah yaron a guri na can sai ga ta caɓa kwalliyarta ta shigo ɗakin mu, ina tsaye ina jijjiga yaron da ya ɗan motsa. Farida na saman gado kwance muna hira. Ta ce Rama, zo mu je kicin ki fitar min da abinci da sa mu gani. Abincin nasa magani. Tare muka fita da ita zuwa kicin ɗin, ta samu komai na haɗa yadda take buƙatar haɗa mata shi. Ta ce sanda ƙoƙari ya albarka. Ran da kika bar ni zan sha fama wallahi. Na ce cikin turo baki, ni na zan tafi in barki haka anti? Muna nan wallahi da ke. Ta ce ba za ki aure ba ne ba, haka za ki ta zama a gida? Ke ce ke kenan? Na ce auren me kuma anti, da zan zama likita in yi ta aiki na kuma in ta muku allura? Dariya ta ce eh sheri, a kai na kenan likitancin zai fara. Na ce to anti, gani gida, wani likita kuma za a ƙara kira maki idan na gwanance? Ba ki da dama wallahi. Tana tsaye tana kallo na, na haɗa fruit salad ɗin na zuba a cikin bowl ɗin da bowl ɗinta mai faɗi, dama na salad ɗin aka yi shi kawai. In dai na ta fara fita da kayan da bayanta da sauran muka kai part ɗin shi a babban falon shi na gidan muka jera akan dining table. Zan fito ta ce na tsaya mu ɗan ƙara gyara part ɗin. Tare muka gyara komai na fito na barta a cikin part ɗin na kama gabana ni kam. Har dare yaron na a bayana babu ɗuriyanta a gurin mu. Mama ta ce sakarya tana so tana kaiwa kasuwa, Allah ya rufa maki asiri, kin haɗu da mai ƙaunanki tsakani da Allah ma. Can gurin daɗi kuma yana cin girki yana yaba daɗin shi. Ta ce wallahi ba ni ne ba, aikin Rama ne. Nan take in take faɗa mashi ta yi ta samu tashi ta samu na gama haɗa komai da ake buƙata, dan idan ta ita ne ma a lokacin ma har lokacin ma da ba a gama ba. Ya murmushi ya ce na dai gane yarinyar nan ta ɓata ki yanzu da son jiki, idan ta tafi ban san yaya zaki ba. Take faɗa masa yadda muka da ita, shi ma dariya ya ce a kanki kenan za a fara gwada aikin nata. Ta ce ƙyale da kiriye yarinya kawai. Ya ce amma ni ina mamaki wai kamar wannan yarinya a ce ta taɓa aure haka. Mutane ba su da tausayi wallahi. Ta ce ana kaga wanda ta aura ɗin ne ma wallahi ya fafa alhajin ka tsufa Allah. Ya ce kuma ta zauna da shi? Ta ce ya za ta yi, kasan halin ƙauye da yaran ƙauye gurin biyayya. Ya ce an dai haɗu da mai tarbiyya, aikin ƙauye yanzu ai su ma 'yan ƙauye sun waye, sun rage wannan abun don ilimi ya kai ko ina, babu maganin babu mai ganin ta ce wai ta wani aure can a baya. Ta ce a ɗakin ta ma fa. Ya ce kai, ta ce wallahi ayin tana ma mutum hira sai ka sha dariya, har yanzu farama ba ta san kan aure ba. Ba ta da rashin kunyan su na yan ƙauye, yanzu kuma na samu duk ta bar shi don training ɗin da ta samu ya ce aikin kyauta ma wallahi. Shi bijiro mata da maganar tafiya, na ce ya kamata ne a ɗan yi min sayayya da zan tafi da shi. Ya ce zai duba gobe ya gani, na ga ta matsu da zancen. Ai jibi sai Hamza ya kai ta. Ko? Ta mishi godiya suna ci gaba da hiransu. Zulfashi ta shigo ta same su wai zancen yarta. Ya ce wai Zulfa, me ke damun ki ne haka ne please? Anti ta ce no wallahi ta yi ƙoƙari, bar na je idan ba ta barci ba na ka miki ita yanzu ba shikenan ba. Ya ce no, ki bar ta har gobe idan Allah ya kai mu, yanzu sun yi barci. Ta ce shikenan. Zulfa ta fice fu daga ita daga cikin falon tana ƙunƙuni a bakinta. Wadda ta da ta samu na sauke Jiniyo ina cire mai pampers zan saka mai wani take cewa ya tashi. Na ce eh. Take cewa ya tashi ne? Na ce mata eh ya falka amma na bar shi ruwa ya sha ya koma barci. Ta ce ko na bar miki shi ku kwana a nan ne? Na ce anti rufa min asiri, kin san halin Jiniyo idan ya so nono bare bakin nan bai ji lallashi, yanzu ma sa'an shi na ci bai min kukan ba. Sai ta haɗa komi da za ta buƙata a can na yaro da nata a cikin wata 'yar jaka ta yi min sallama ta tafi. Na rufe fat ɗin namu ni kuma. To da safe bata fito ba sai wajajen ƙarfe 10 saura ta sako daga ɗakin shi. Muka har mun karya muna kallo a lokacin. Sai dai abincin sa yana shirye, na haɗa komai da ya dace a yi masu. Ta yi wankan ta tun a can ta shirya yaronta. Tana shigowa ta miƙo min shi ta shige ɗakin ta ta saka tufafi a jikinta. Bayan ta fito ne take tambaya na abin karyawan su, na faɗa mata abin da na musu na karyawa. Ta ce har da fefe cikin kika yi mana? Na ce Allah ya sa dai yayi daɗi anti. Za ku iya cin jagwalgwale na ma kuwa? Ga can dai na shirya. Ta kwasa ta nufi gurin shi da kayan abincin. Yana shirya ya fito cikin shirin shi, dama yana sauri sauri ne. Bashir na jiran shi za su fita zuwa wani state. Daga bayan ta yake cewa har ina batun fita na san ba zan samu karyawa ba dan yanzu kika fita.
Ta ce, ka manta da Rama tana gidan ne? Ya ce, yanzu dai na tuna. Ya ɗan dafa mata baya, ya ja kujera ya zauna, ta fara buɗe mishi. Kamshi ne da ke hancinsa gabaki ɗaya. Kwai ya ji albasa a cikinsa, sai bread da na toasting nashi ya ji haɗi. Ga ruwan tea a flask da wannan kazan da na gyara musu. Dan suka zauna ci, sai ga Bashir ya shigo falon tare da shi. Suka zauna, ya fara ci, shi ma yana zuba santi yana cewa, wai ko Sa'ada akwai macen da ta kai ki iya girki? Jiya na tafi ina santin tuwonki. Har Amina na min sheri, yau kuma ga wannan. Ta ce, aikin ƙanwata ce. Ya ce, wannan yarinyar da ke gurinki kike nufi ko me? Yanzu ita ke da wannan haɗin haka? Dala Sa'ada, ki ban ita mana na aura. Dama ina son ƙarin mata, kin ga abin ya zo min da sauƙi kenan a gidana. A gidana ya gamu. Dan wallahi ko banza da yarinyar nan ta haɗu sosai, tun da na fara ganin ta na san za a rina. Dala Bashir, ka rufa min asiri. Kada ka sa Amina ta fara min kallon upside down muna zaune ƙalau. Ka ji matsalan ku mata wallahi. Da an kawo zance ku ce ga kabali ku bata magana. Dadi ya ɗauki ruwan shayi yana kurɓa a hankali, ƙamshin kayan yaji ya daki hancin shi. Bashir ya ce, saka min baki mana mutumi na. Ya ce, kun fi kusa, babu ruwana wallahi, matarka ta kore ni idan na je. Ya ce, kai ma ka mara mata baya kenan ko? Nan da suka ta hirar su, Daɗi yana jin su bai tanka su ba. Sai da ya ga Bashir na ƙoƙarin su makara yake cewa, don Allah idan ka gama shirman ka ka zo mu tafi don Allah. Nan Bashir ya miƙe har ya kai ƙofa, ya ɗan dakata ya juta da durƙusawa a ƙasa yana cewa, to anti mun gode, sai mun dawo kenan ko? Ce ban san sheri, ko da gaske na girme ku ɗin ne da ake faɗi na girme ku, ake faɗin cewa na girme ku, na aure ku ina muku wayo. Ya miƙe tare da ɗaga kafaɗan shi yana cewa, ba da ni ba cikin wannan zancen. Ni gwamnati na kawai na fara kafawa don neman kamun kafa. Ta ce, ba guri na ba, ni dai tafi. Lokacin Daɗi ya ƙaraso inda yake yana cewa, don Allah mu je da shirman. Ya ce, kai shirme fa kace malam, ina zancen shirme, ana magana aure ana. Na ga fa kuna son haɗe min kai, kai da bestin ka Yusuf. Dan suka fice suka barta tana haɗa kayan abincin, ta kira ni ga waya, muka zo muka kwashe su a fat ɗinta. Lokacin da take faɗa min gobe ne in Allah ya kai mu tafiya na. Ai mama na ji ta ce, har zancen ki dan ni ma na tashi kenan. Dariya muka sa mata, an ta ce, dama na sani mama, tashin Rama tashin ki. Ita da za ta tafi ta dawo kwana 2 fa za ta yi kawai. Dai saurin juya na kalli anti jin tashi kwana 2 kawai zan yi. Ta ce, to da kwana nawa zaki ku da kuka koma school? Mama kan har ta miƙe ta shiga shiri ba ƙaƙƙautawa, ita a dole gida za ta, ita a dole gida za ta, take cewa in dai ba so ake sai yaro ya girma ba su kore ni da kafan shi ba. Lallamin da anti za ta yi mama, amma mama ta iya yadda, dole ita ma aka fara shirin nata tafiya. Kayan da anti ta zube mana wai tsaraba, abin ba a cewa komai, dan ni dai an wa na sayayya masu yawa da ƙanne na su ma sun samu, har da baba, banda ɗin shadda guda biyu ga kuɗin ɗinki. Mama Laura ma tura mai wax guda biyu, su sabulu da su omo da man shafawa an saya mata su, har kakan nina da mai gari da matan shi sun samu tsaraba gurin anti, don mijinta ya ba da enough kuɗi aka yi muna tsaraba da su. Ga buhunan shinkafa na babana da na mai gari da jarkan mai guda biyu da sauran abubuwa, abin da ba a cewa komai wallahi. Sutura kan da su kula har da kayan mata anti ta haɗa inna ta su wai duk nata ne ita kaɗai, bayan buhun kayan sawa da na tara masu a lokacin. Tunda yaran suka ji zan tafi suka saka kuka, su ma da su za a tafi, har 'yar gurin su Hindatu da Zulfa wai su ma sai sun je. Ita dai anti cewa ta na shirya yaranta na tafi da su kawai, ta yi wa Daɗi bayanin yaran za su sun nace za su bi ni, bai so na je da su ba, amma sai anti take cewa ta riga da ta yarje na je da su, bata san yadda za ta ce kuma kada na je da su ba. Dole ya haƙura, amma ya sa aka yi sai abin da za su ci, aka sai abin da za su ci idan mun tafi can ƙauye ɗin. Sai da aka shaƙe boot ɗin baƙin jib na Daɗi da kaya muka kama hanya. Su Hanifa na ta faman birgima wai sai sun bi mu. Amma iyayen sun riƙe su ba inda za su je ƙauye su halaka musu ɗiyansu. Cewar Zulfa, ‘yarta tilo ɗaya a kai mata ƙauye a asirce mata ita, nan ma ya aka kaya da ita. Tana ƙinta balle ta je can gindin maganin, ai sai ta ce bata santa ba nan gaba. Dadi ya ce, will you stop that rubbish Zulfa, wai ke baki da hankali ne ko me? Su yaran da za a da su sun fi Hanifan ko menene? Ta ce, oho dai, kuma dai me, ba a zo min da yarinya halaka min ita a banza. A tsawata mata ta ja ita, aka tsawata mata ta ja ita suka shige fat ɗinta, tana faman turje-turje a ƙasa sai ta biyo. Mun kama hanya sosai, Nasir na lafa a jikina a gaban mota, sai daji da 'yan ƙauyuka muke wucewa. Ƙarfe 12 mun isa ƙauyen mu. Ina kallon mutane suna al'amarin su irin na ƙauyuka kamar yadda aka saba a baya da muke can. A hankali sauke ajiyar zuciya daga inda nake zaune tare da lumshe idanuwana. Yau gani a cikin mahaifana, zan ga ɗan uwana da mahaifana da abokan arziki, duk da ba abokai gare ni ba. Ƙofar gidan mama Ati na motar mu ya ja ya tsaya. Take hankalin mutane ya dawo kanmu, ana son ganin ko su waye a cikin wannan irin dan ƙaryariyar mota haka. Muna fitowa su Rukayya da ke tsaye ƙofar gida da sauri Suka juyo suka saka mana idanuwa. Ina fitowa gurin ta nan da fara dariya ina cewa, "Anti Ruqayya." Ta buɗe baki tana cewa, "La Rahama, ke ce kika zama 'yar birni haka kamar baturiya da ke?" Tana dafa ni tana bina da kallo har bayana zuwa takalmin da ke kafa na, sai ta ce, "Iye Rahama, ke kan aikin ji daɗin ki wallahi." Sai faman taɓa ni take. Na aka tare ana kallon mu cikin sha'awa, ga su Amira duk sun maƙe mu, muna ji kamar za a kama su lokacin. Mama tunai ne ke faɗin, "Ke Rama, zo ki nuna mai kayan da zai sauke muna a nan." Da sauri na bar mutane na gurin ta, sai cewa suke yi, "Ayyo, har da tafiyan ta ya sake, wallahi ke kan Rama kin ji daɗin ki wallahi." Na nuna ma Hamza kayan mama ya sauke mata, na nuna mai wanda za a shiga da shi gidanmu. Nan su Ruqayya aka bi buhun shinkafa suna ihu da murna an samu na sulalawa. Dama ta a can an ta faɗa maman mu mu sauka gurin inna mu ɗebe mata kewar rashin mu kwana 2 da ta. Muka shiga mota, ina da ɗaga musu hannu nace zan je na dawo an jima. Muka wuce nan muka bar su tsaye suna bin mu da kallon mamaki. Ana shiga da kayan cikin gidan mama Laure tana tsaye tana shirin fitowa don ta ji ana ihun garama garama. Ta fito tana ashir tana faɗin, "Ina ya jakar uban shegiya ta dawo yawon ta zubar ɗin ta ɗebo cuta za ta laƙa mun." Sai ta shiru ganin yara na mulmulo buhun shinkafa gwamnati a cikin gida, gajar kamar da doya ta gani. Ruƙayya dai murnar ta take tana labarta mata yadda na koma. Ta ce, "Ke rufe min baki, ba ta san ciwon kanta ba, gashi yanzu ta je birni ta buɗe ido ta fi ku kenan fa ake nufi yanzu." Ruƙayya ta ce, "Dan ma baki ganta ba ne ba mama, ina zaki haɗa mu da Rahama yar birni da ita ko tafiyan tafa na yan gayu ne yanzu." Tana gwadawa yadda nake tafiya a gaban mama ɗin. Haushi ya kuma kama mama, ta kai mata rankwashi akai ta ce, "Ja can ki bani guri mara tunani kawai. Kafin mu ɓoye kayan nan daga ciki sun su Larai yan gulma ba su shigo sa ido ba yanzu kin ganta da tuni kin ganta a gidan ta shigo." Suna gama ko sai ga Larai na sallama ta ce, "Me na faɗa muku?" Larai na faɗin, "An ce yan birni sun zo har da abin arziki." Tana rarraba ido bata ga komai ba. Ta ce, "An ce har da abin arziki mana ta zo muku. Ina yake mu rage kwarkwatan idan mu kada a ba mu labari." Mama ta ce, "Sai ubanta ya dawo, idan ya ce a fitar zan fitar kowa ya gani." Ta ce, "Ai kin fi sanar Lauratu, yanzu da ci ya zo shine kuma na zama abin gudun ki kome. Ina nan muka hau mota har birni da ke da ƙyar muka sha gurin neman ta a can, yanzu ta zo da abin arziki shine zaki ɓoye min." Mama ta yi mandiki ta nuna mata komai har ta gaji ta fice a gidan tana cewa, "Ai kuma me ma ji ai idan ta yi wari." Mama ta ce, "Sai ku jira har ta yi warin ku ji, ba dai yanzu ba kan ban son sa ido da gulma wallahi." Wannan kenan. Ƙofar gidan mai gari nake mashi kwatance har kai mu suna zaune ana fadanci. Fada ta cika da manyan gari, suka ga mota ya tsaya ƙofar shi. Yan fada suna faɗin, "Ku gyara ga baki nan daga birni." An yi aka shiga kakkabe tabarma don baki su zauna a kai. Sagani suka yi na buɗe mota na fito, babu wanda ya shirya daga cikin su har na fitar da yaran daga mota. Daga ni har Hamza muka nufi inda suke zaune, sun kura mana ido kawai. Tun daga ɗan nesa kaɗan na cire takalmin ƙafa na, haka yasa su Amira ma cewa za su tsaya su cire nasu, za su nace su zo mu ƙarasa haka nan, amma suka ƙi. Don anti ta ce duk abin da suka ga na yi wa babba su ma su yi haka ɗin. Mun ƙarasa, na ɗan tsaya daga nesa ina gaida su, suka karɓa da maraba. Yarinyar sannunku, yarinya sannunku da zuwa, suna gaida mu da hanya. Wanda daga cikin su yake cewa, "Yarinya, daga ina haka? Bamu shaida ki ba fa." Na ce, "Baba, Rama ce yar gurin Audi mai awaki." Salati suka saka a lokaci ɗaya suna Allahu akbar. An koyi haka wallahi yarinya, ke ce kika koma wata jami'ar birni ba mu gane ki ba haka? Mai gari da kanshi ya ɗaga saman kujerar shi yana miƙa hannu nasa da zo gurin shi. Tun nan na fara fahimtar akwai zaman lafiya tsakanin shi da mahaifiyata, yadda muka samu taron arziki a gurin shi haka. Ni miƙe na nufi cikin gida. Tsafi suka bin da idon gulma suna ikon Allah, birni take da atina mai kuli-kuli gurin yan uwanta, tunda uban ya kore su a gidan shi. Liman ne dakatar da zancen da aka ɗauko namu yake cewa, "Haka babu kyau yan uwa, ku daina don Allah." An buɗe bayan but aka fara fitar da kayan mu daga ciki, ya take gulman fada ya koma kan kayan da muka zo da shi. Liman ya ce, "Masha Allah, alherin Allah ya sauka a gidan mai gari kenan. Abin da ake wa gudun zuciya kenan, yau gashi yadda ya saki uwarta akan ta zama alheri a gari." Nan dai yaran mai gari suka biyo bayan mu da kaya daga ƙofar zaure na biyu na tsaya ina sallama. Wata mata na gani baka doguwa da ita ta amsa min sallama na, sai ga inna ta fito daga ɗakin ta ɗauke da wani roba a hannunta. Tana ganin mu ta ce, "Yaya bakin ki ne daga birni fa?" Matar ta ce, "Baki na amarya, ban shaida su ba ko wallahi." Inna cikin kawaici ta ce, "Yar wurin ki ce fa, diyar Audi da ke birni da mai kuli-kuli matar da mai kuli-kuli." Matar cikin fara'a ta ce, "Iko Allah, Rama ku ne tafe, sannun ku da zuwa." Ta shiga washe baki kamar ta taɓa sani na a baya. Nan ta kwaɗawa wata kira, "Ramu, fito fito, mun yi baƙuwa fa, ga yar mu ta zo yau." Sai ga mai suna Rahamu ta fito daga ɗakin da ta ce, "To daga ina yaya?" Ta ce, "Yar gurin amarya ne mana da ke birni ta zo." Suka shiga murna da ganin mun, inna ko ta basar kamar bata gan mu ba lokacin.
Ɗakin da suka kai mu nan kuma ake shiga mana da kayan mu cikin ɗakin nata. Na shaida ɗakin ta ne saboda ganin kayan ɗaki na da na yi a ciki ba su yi komai ba har wannan lokacin, sabbi da su kamar sabo. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.